Da a cikin labaran namu za ku ji cewa shugabancin wata ƙaramar hukuma a jihar Kano sun dakatar da yin noma a dukkan wuraren da suke mallakar gwamnati. Hukumar EFCC ta sake gurfanar da Hadi Sirika a kotu kan sabuwar badakalar naira biliyan 19.4. Ita kuwa babbar jojin Kano ta sallami ɗaurarru biyar daga gidan gyaran hali. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Benin ta hana fitar da masara zuwa jamhuriyar Nijar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran duniyar daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Kantoman ƙaramar hukumar Warawa Alhaji Lamido Sunusi Ahmad Garin Dawo ya dakatar da yin noma a dukkan wuraren da suke mallakar gwamnati a faɗin ƙaramar hukumar. Lamido ya bayyana hakan ne a yayin da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa, inda ya ce ɗaukar matakin ya biyo bayan wasu dalilai. Ya kuma ƙara da cewa an hana yin noman ne a wuraren da aka mallaka wa al'umma daga shekarar 2015 zuwa 2023, har ma ya kira ga dukkan waɗanda suka mallaki wurare da su zo sakatariyar ƙaramar hukumar domin babban kwamitin ƙasa ya tantance su. Wuraren da dakatarwar ta shafa sun haɗa da makarantu, asibiti, gonaki mallakar gwamnati da kuma burtalan da ke faɗin ƙaramar hukumar. Sanarwar da jami'in yaɗa labaran ƙaramar hukumar Warawa Salisu Kasim Yakasai ya aika wa jaridar GTR Hausa ta yi fatan al'umma za su bi wannan umarni da kantoman ya bayar. Hukumar EFCC ta sake gurfanar da Hadi Sirika a kotu kan sabuwar badakalar naira biliyan 19.4. Shirin gurfanar da tsohon ministan sufurin jiragen saman Najeriya Hadi Sirika da wani ɗan uwansa Ahmad Sirika a jiya Talata a wata sabuwar shari'a kan badakalar kwangilar da ta kai naira biliyan 19 da miliyan 400 ya samu tsaiko sakamakon rashin kasancewarsu a gaban alkali. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa lauyan hukumar EFCC Oluwaleke Atolage ya shaida wa alƙalin kotu mai shari'a Suleiman Bolgere cewa ba a sanar da tsohon ministan da ɗan uwansa abin da ake tuhumar su ba a shari'ar. Don haka lauyan ya buƙaci a ɗage shari'ar, buƙatar da alƙalin ya amince da ita. Daga baya alƙalin ya sanya ranar Alhamis 23 ga watan Mayu na shekarar nan da muke ciki a matsayin sabuwar ranar da za a gurfanar da su a gaban kotun. Hukumar EFCC na tuhumar tsohon ministan ne da ɗan uwansa a wannan karo da abubuwa takwas da suka jiɓanci tsabar kuɗi har naira biliyan 19 da miliyan 400. Adadin dai an ce na wasu kwangilolin ma'aikatar sufurin jiragen sama ne daga tsohon ministan zuwa kamfanin Ingenious Nigeria Limited wanda ake zargin mallakin ƙaninsa ne. A makon da ya gabata ne aka gurfanar da Sirika da ɗiyarsa Fatima da kuma sirikinsa a gaban kotun kan zargin badakalar naira biliyan 2 da miliyan 700, inda daga bisani kotun ta bayar da belinsu. A ƙoƙarinta na rage cunkoso a gidajen gyaran halin Kano, babbar jojin Kano, Justice Dija Aboki ta sallami wasu ɗaurarru biyar daga gidan gyaran halin da ke unguwar Goron Dutse a tsakiyar birnin. Sanarwar da kakakin hukumar gidajen gyaran hali na jihar Kano SC Musbahu Lau Ƙofar Nasarawa ya aikowa jaridar GTR Hausa ta ƙara da cewa Dija Aboki ta sallame su ne a sakamakon daɗewa da suka yi a gidan suna jiran shari'a da kuma waɗanda suke fama da rashin lafiya. A yayin taron sallamar tasu, babbar jojin ta hori waɗanda ta sallama zama mutanen kirki ta yadda za su kauce wa saka kansu a cikin abubuwan da za su iya haifar da rayuwarsu matsala. A jawabin sa, kwantrolan hukumar na jihar Kano Suleiman M Inuwa ya yabawa babbar jojin a bisa wannan hali na tausayi da ta nuna akan waɗannan mutane saboda daɗewarsu a gidan gyaran halin da ma yanayi na lafiyarsu. Haka kuma ya hore su da su kasance jakadu na gari ta hanyar yin amfani da sana'o'in da suka koya a gidan gyaran halin domin su tallafi rayuwarsu da ma al'umma gaba ɗaya. Babbar jojin ta samu rakiyar daraktan gabatar da ƙararrakin laifi, wato Director of Public Prosecution DPP, babban magatakardar manyan kotunan Kano, wakilcin ofishin lauyoyin da ke tallafa marasa ƙarfi mallakar gwamnatin tarayya, wato Legal Aid Council, da dai sauransu. Kuma masu kallon mu, kar dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryen ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Ƙungiyar Fulani ta Gan Allah Association reshen jihar Sokoto ta koka kan abin da ta ce jama'a da 'yan sa kai na kashe wasu daga cikin al'ummar Fulani da suke zargi da aikata fashi a jihar. Fulani sun ce 'yan sa kan na shiga rugage da kasuwanni a ƙananan hukumomin Gada da Binji da Gwaranyo da sauransu, inda suke kama Fulani tare da yi musu kisan gilla.
Kamar yadda mamba ƙungiyar Fulani ta Gan Allah jihar Sokoto, Abubakar Hassan Gada, ya tabbatarwa da BBC. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar dakarunta a harin da 'yan bindiga suka kai wa sansaninsu da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Tun da farko rahotanni sun ce maharan sun auka wa sansanin rundunar Operation Hadarin Daji ne a ranar Lahadi, inda suka kashe sojoji biyar tare da raunata 11. Mai magana da yawun rundunar, Manjo Janar Edward Buba, ya tabbatarwa da jaridar Daily Trust kisan, amma ya ce huɗu ne ba biyar ba, kamar yadda aka rawaito tun da farko. A ranar 12 ga watan Mayu dakarun Hadarin Daji suka gamu da kwanton ɓauna biyu a ƙauyen Ƙauren Mota da kuma kusa da Alkire da ke ƙauyen Yarmalimai na jihar Zamfara, in ji shi, kamar yadda jaridar ta rawaito. Ya ƙara da cewa duk da cewa dakarai sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen kare kansu, abin baƙin ciki an kashe sojoji huɗu daga cikinsu kuma aka jikkata uku a harin farko. A hari na biyu kuma sojoji biyar ne suka jikkata sakamakon harbin bindiga, kuma an ba su kulawar da ta dace bayan kai su garin Faskari, in ji shi. Daga ƙetare kuwa, Jamhuriyar Benin ta hana fitar da masara zuwa ƙasashen waje a daidai lokacin da farashin hatsi ya tashin goron zabi, wanda hukumomi suka ɗora alhakin safararsu zuwa ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita, musamman ƙasar Nijar. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ya rawaito cewa wannan na zuwa ne bayan ma'aikatar sufurin Jamhuriyar Nijar ta haramta wa motocin ɗaukar kaya da aka yi wa rijista a Benin jigilar kayayyakin su. Ma'aikatar sufuri da kayan aiki na son sanar da duk masu ruwa da tsaki a harkar sufurin ƙasashen duniya cewa an keɓe tarin kayayyakin da za su je Nijar daga tashar Lome ko kuma a ko'ina a Jamhuriyar Togo ga motocin da aka yi wa rijista a Nijar kaɗai da Togo, in ji sanarwar da aka fitar. Nijar dai ta karkatar da akasarin kayayyakin da take shigarwa da su ƙasar Togo sakamakon yadda alaƙar da ke tsakaninta da ƙasar Benin mai adawa da gwamnatin mulkin soji da ta hamɓarar da tsohon shugaban Nijar Muhammad Bazoum ta taɓarɓare. Nijar dai na zargin ƙasar Benin ɗaukar nauyin sansanin 'yan ta'adda na ƙasar Faransa da ke shirin hargitsa yankin Sahel, kamar yadda ta musanta. Jamhuriyar Nijar dai ta dakatar da fitar da man fetur a yayin da Nijar ke ci gaba da rufe iyakokinta, duk da cewa an ɗage takunkumin da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka suka ƙaƙaba mata kan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin shekarar 2023. Ambaliyar ruwa na ta'azzara a Brazil bayan kashe mutum 148. Ambaliyar ruwa a kudancin Brazil na ci gaba da ta'azzara bayan da aka kwashe kwana 3 ana ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. An tabbatar da mutuwar mutane 148 a faɗin jihar Rio Grande do Sul, kuma aƙalla mutum 600,000 ne aka tilastawa barin gidajensu tun lokacin da aka fara yanayi mai tsanani sama da mako 2 da suka gabata. Yawan ruwa a kogin Guaiba, wanda ya ratsa ta babban birnin jihar wato Porto Alegre, ya sake ƙaruwa kuma ruwa ya mamaye yankuna da dama a birnin. Wanda kuma labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanun su. A labaran namu na yau kun ji cewa shugabancin wata ƙaramar hukuma a jihar Kano sun dakatar da yin noma a dukkan wuraren da suke mallakar gwamnati. Hukumar EFCC ta sake gurfanar da Hadi Sirika a kotu kan sabuwar badakalar naira biliyan 19.4. Ita kuwa babbar jojin Kano ta sallami ɗaurarru biyar daga gidan gyaran hali. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Benin ta hana fitar da masara zuwa jamhuriyar Nijar. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa a ci gaba da bibiyar tashar ta Gasau TV ta kan manhajar YouTube.